Sojojin Najeriya da sauran hukumomin tsaro sun ceto ɗalibai da malamai 44 da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo tun a ranar 15 ga watan Mayun 2026. Ayyukan ceton ɗaliban sun ɗauki sama da wata guda, kuma an kama wasu daga cikin shugabannin 'yan ta'adda a jihohi da dama. A yanzu haka waɗanda aka ceto na karɓar kulawar likitoci a asibitin da ba a bayyana sunansa ba kafin a mayar da su ga gwamnatin jihar Oyo. Sojojin Najeriya sun ba da rahoton cewa an ceto ɗalibai da malamai 44 da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Oriire a jihar Oyo, bayan da aka gudanar da wani babban aiki na tsaro tare da haɗin gwiwar hukumomi da dama. An samu nasarar aikin ne a ranar 10 ga watan Yulin 2026, inda Manjo Janar CR Enibe Ife, wato babban hafsan rundunar soja ta biyu da ke Ibadan, ya jagoranci dakarun. Rundunar Sojin Najeriya ta wallafa a Facebook cewa an ɗauki waɗanda aka yi garkuwa da su tun a ranar 15 ga watan Mayun 2026, wato sun kwashe sama da wata ɗaya a hannun 'yan ta'adda. Ayyukan ceton dai da aka gudanar sun tattaro hukumomi da yawa, ciki har da Ofishin Mai Ba da Shawara kan Harkokin Tsaro na Ƙasa, Cibiyar Yaƙi da Ta'addanci ta Ƙasa (NCTC), Sojojin Sama, Sojin Ruwa, 'Yan Sanda, DSS, NIA, Hukumar Tsaro ta Farin Kaya, Mafarauta, da kuma ƙungiyar Amotekun. Jami'an tsaron sun mai da hankali kan gano wuraren da shugabannin 'yan ta'adda ke ɓoye, musamman a cikin dajin tsohon wurin shaƙatawa na jihar Oyo. An kama mutane a wurare da dama a faɗin ƙasar, wanda ya tilastawa 'yan ta'addan sake ɗaliban da malaman ba tare da wani sharaɗi ba. An ba hankali wajen tsara ayyukan don kauce wa cutarwa da kiyaye rayukan yaran da malaman. Duk da haka, jami'an tsaro sun samu wasu raunuka a yayin gudanar da aikin. An wallafa cewa a yanzu haka ɗaliban da malaman da aka tsare suna karɓar magani a wani asibiti da ba a bayyana ba kafin gwamnatin jihar Oyo ta karɓe su. Hafsan rundunar ya yi godiya ga Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan jagorancinsa da tallafin da ya ba hukumomin tsaro, sannan ya kuma gode wa gwamnan Oyo, Seyi Makinde, da kuma dukkan mazauna jihar kan haɗin gwiwarsu da hukumomin tsaro a lokacin aikin. Jami'an soja sun buƙaci al'ummar Najeriya da su ci gaba da ba hukumomin tsaro labarin da suke sani domin taimakawa wajen kare rayuka a faɗin ƙasar nan. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.